To jama'a masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan dare. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban tattaunawar da muke da jagoran siyasar farfajiya kuma ɗan siyasa gidi, Honorable Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu na jam'iyyar APC. Wanda tun nake farin cikin shaida muku cewar yau ma dai bai gajiya ba, ya sake dawowa domin ɗorawa daga yadda ya tsaya ta fuskar fito da nagartar ayyukan gwamnatin Jagaban Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da ma kuma tsokaci da yake a tafiyar siyasar jihar Kano da ma sauran ɓangarori daban-daban a gurin da yake ganin an sauɗe da ya ce dole ne ya haska domin dai a kwashe daidai a shekara ta 2027 da aka fara yi wa tanadi a siyasance. Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, muna maka lale marhaban a madadin hukumar wannan kafafen yaɗa labarai.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hira ce da take zo muku daga kafafen yaɗa labaran da suka haɗar da Aminci Rediyo da kuma Hikima Rediyo da Guarantee Rediyo tare da Express Radio, da ni Idris Muhammad Abdu nake jan ragama ta wannan tattaunawa, wanda kuma kuna da dama ta sake kallon mu kai tsaye a kafar yaɗa labarai ta Express Radio Nigeria a Facebook kenan, Twitter da kuma Instagram. Wanda Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, a farfajiyar siyasa, ko da a makon da muka yi bankwana da shi, ka yi sharhi akan al'amura da dama, kuma bisa al'ada ta wannan farfajiya mukan faro ne da yin addu'a ga waɗanda suka riga mu gidan gaskiya da kuma taya murna ga waɗanda suka samu ƙaruwa ko kuma dai abubuwa na jibantar harkar biki, wanda kuma mukan faro da nasiha. Wataƙila idan nasiha ta zo, za mu so mu ji a wannan mako da wannan albishir za fara wa al'ummar jihar Kano da kuma addu'a ga iyaye mata, alabashi sai mu kalli sauran batutuwa na siyasa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Har kullum, Malam Idris, muna godiya ta musamman akan ƙoƙarin da ake yi. Allah ya saka da alkhairi. To kamar yadda aka saba, dukkan musulmin duniya gaba ɗaya muna roƙon Allah, ‘yan uwa musulmi marasa lafiya gida da asibiti, muna roƙon Allah ka yaye musu, Allah ka ba su lafiya don arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi mata masu ciki wanda suka haihu, muna addu'a Allah ka ba su lafiya. Wanda suke shirin haihuwa, muna roƙon Allah ka sauke su lafiya don arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A yan uwa musulmi wadda Allah ya sa suka rasu a wannan lokaci, Ubangiji muna roƙonka Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe musu, Allah ka ji kansa don arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah muna roƙonka, auren da aka ɗaura a wannan lokaci, Allah ka yi wa auren albarka, Allah ka yi wa auren albarka don arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To muna godiya ta musamman ga dukkan al'umma, musamman masu yi mana addu'a da fata na gari, Allah ya saka musu da alkhairi. To akwai mutuwa da aka yi mana, ko in ce a jihar Kano gaba ɗaya. Dan Aude, kowa ya san shi, babban mutum ne ɓangaren gwagwarmaya, shine tsohon shugaban union na baya a jihar Kano gaba ɗaya. Ya riƙe tasha, ya riƙe jiha, ya daɗe a wannan harka. Kasan a baya na yi harkar mota, na yi aikin, na yi harkar tasha sosai. To Dan Aude mutumin arziki ne. Muna jajanta wannan rashi da muka yi ga mutanen Kano gaba ɗaya. Allah kai masa gafara, Allah ka yafe masa, Allah ka ji kansa. Kuma akwai yaransa Abba, wadda shi yana cikin APC dumu-dumu. Muna ganin sa a cikin jam'iyya, kuma yana tare da ɓangaren ma Barau sanata. To dan gwagwarmayan mu ne. To shi kansa Abba muna addu'a, Allah Ubangiji ka taimake shi akan marayan da aka bari, tun da shi ne babba a gidan. Shi ma kuma daga gan shi mai zuciya ne, ya gaji uban zuciya. Abba muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi ga yadda kake wa shugabanninmu biyayya da yadda kake yaɗa manufofin wannan jam'iyya ta mu ta APC. Wannan mahaifi naka Allah ya masa gafara. Kai da yan uwanka Allah ya wa mahaifin nan naku gafara. Allah kai wa namu iyayen gafara. Allah ka yafe masa. A Dan Aude ya daɗe ana gwagwarmaya. Allah ka ji kansa da gafara, Allah ka yafe masa.
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, wata kafin mu je ga sha'ani na Khadimul Islam, tun da an shigo jihar Kano an fara
To kafin ka ce komai, Kafin ka ce komai, akwai ɗan kira da za mu yi ga, kafin mu je shi ga Baba Ganduje, akwai ɗan kira da za mu yi ga al'ummanmu.
Nasiha za mu yi.
Ita wannan rayuwa kaman ciniki ce, kaman saye ce da sayarwa. Haka rayuwar duniya take. Ga mai hankali da ilimi zai iya fahimta ta cewa mun zo duniya ne da mu bauta Allah.
Ya halicce mu ne don mu bauta masa. Allah bai halicce mu don mu zo duniya mu yi abin da muka ga dama ba. Dole muna da ka'ida da Allah ya ɗora mana, daga tafiyar ka zuwa mu'amalar ka zuwa baccin ka zuwa cin ka shan ka, halak da haram, duk Allah ya gaya mana inna halal take, ya gaya mana inna haram take. To akwai ɗan nasiha da zamu yi da jan hankali ga wasu manyan mutane da suka ba da shawarwari take kuma lokaci guda. Na karɓi waya da kira ga mutane mai yawa da gaske cewa a gaya mutane su ji tsoron Allah, tunda ana sauraron wannan program sosai. Ni na gode wa Allah, na gode wa su masu sauraro. Amma masifu suna ta cimma a ƙasa. Wannan masifu da suke ta cimma a ƙasa, ko su Fulanin da suke kashe mutane, bai kamata mu tsaya muna kallon su ko muna zargin su, muna kallon abin wani abu ne da aka sake ba. Wannan abin ya fi ƙarfin tunanin mutane a ce wai sakewa aka yi aka bar wannan abu. Da yawa mu da kanmu, Malam Idris, muna haɗa kanmu masifa, mu mutane, da masu kuɗinmu da talakawanmu da masu mulkinmu da dattawanmu da matasanmu, kowa da irin zunufin da yake yi, wadda mutum ɗaya in ba dan annabi ya yi roƙo ba, ya ce a ƙyale mu sai mun koma ga Allah ya mana hukunci mu, mutum ɗaya rana ɗaya zai iya jawo a kifa duniyar nan. In ka duba zunufan baya a tarihi, wani an samu annabi kaza, an yi kaza a zamaninsa, an kifar da duniya. Wannan abun yanzu an fi dama yi, ga sunan suna da yawa, misalai ne abun misalai. To kiran da za mu yi ga mutane, musamman mata da maza, Tinubu ya yi ƙoƙari, shugaban ƙasa, an samar da farashin abinci mai kyau, abinci ya sauka. Za ka ga cewa waken awaran nan kaɗai da waken da ake ƙosai su kaɗai sun isa abin misali a wannan jiha tamu da jihohinmu na Najeriya gaba ɗaya. Amma ana sai da wake 5,000 a baya, yanzu ana sai da wake 1,300 ko 2,300 ko 2,000 ko 1,000 da wani abu, wanda mutane sun san abin da nake faɗan nan ba san zuciya ba. Amma ƙosan da ake yi a lokacin da wake yake 5,000, 5,500, haka ake yin ƙosan nan a lokacin da wake ina 2,000. Ina imani a wannan irin lissafi namu na rayuwa? Muna kira ga mata masu sana'a da mazaje. Wani zai ce Garba Kore kawai ya sa 'yan ƙosai ya sa musu ido. Ku ji tsoron Allah akan iya wannan zunufin naku shi kaɗai Allah zai iya hana ƙasar mu zama lafiya. Masu gidan tuwo yanzu a Sakkwato kwamati aka yi.
Kwamiti.
'Yan hizba da ma'aikata, har da irin masu kama da karotan nan a Sakkwato. Duk gidan abincin da ka sani a Sakkwato zuwa ake a duba a ga marar da suke yi. Na yi maganar na rana teku. Idan ba su safa sosai ba, tuwo yana nan a matsayin da suka sani, za su rufe wannan gidan abincin, ba ma zancen ba da haƙuri. Sai dai wani lokaci in an duba an gani a ce to mutum ya zo ya ci gaba. Suna nan a Sokoto suna wani.
Tunda kaya sun sauka.
Kaya sun sauka. To haka in ka duba za ka ga cewa masu awara, waken awara ga farashinsa a lokacin tsada, yanzu ga farashin waken awara, Malam Idris. Amma mace sai ta ɗauki waken awara nan ta yanka kamar yadda take yanka da, ta ci ƙazamar riba. Mutane gani suke wannan ƙazamar ribar babu komai. Farashi ya sauka a kasuwa, ya kamata farashi ya sauka a ƙaramar kasuwa. Babbar kasuwa shine inda ake sai da kayan masarufi ko? Ƙaramar kasuwa shine inda ake rarrabawa, kowa ya zo ya kama sana'arsa. Mai waken awara tana yi, mai awara tana yi, mai ƙosai tana yi, mai shinkafa da wake tana yi, mai tuwon shinkafa tana yi. Dukka ya kamata a duba taliyan nan da abin da ake sai da ƙwaya ɗaya da farashinta ya koma kaso 1/3 a yanzu da makaroni. Haka kuke sayarwa in kun dafa kuma kun ninka uku a kwano. Zan sai abincin 1,000, an bani lokacin da taliya tana 3,000, 3,000 da wani abu. Yanzu taliya ta dawo farashin ta bai kai kaso 1/3 ne na wannan farashin. Ah, to in na zo sayan abincin kuna ninkawa uku? Ko don mu zauna lafiya ma ba Allah. Don Allah muna kira ga 'yan kasuwanmu, ba ma iya masu abinci kaɗai ba, mu ji tsoron Allah. Yadda aka tsaya aka yi tsayuwar daka yau gashi har haɗa Tinubu ake da manoma. Su ba dan manoman suna da ilimin su nasu ba, sun san cewa ba su ne suke cikin matsala ba, 'yan kanci ne, abin da ake cewa 'yan alkwararo, masu saya su ɓoye, su ne suka samu matsala a waccan shekara.
Amma bana kaga duk masu hankali yawanci ba sa su yi don su ɓoye. Yanzu gashi rana ito ne magana na ce maka ko ran nan na yi magana a kafafen yada labaran nan, jirgin ruwa yanzu guda 10 ne ya fakin a teku ake sauke kaya, taki da abinci da man fetur. Ba wanda ya sai ce Garba Kore ya yi ƙarya, sai da na gani, sai da aka tabbatar mini. Wanda zai ga mun da hoto, an turo min da bidiyo da komai, kuma an tabbatar mini. Babban mutane ba wai mutum ne zai kira iri na yi ban labari ba, wanda suka isa su suke cewa Garba ga wannan shi ma ya zo, ga kuma kaza a hanya.
Daga tushe.
Daga tushe. Kuma haka muke fitowa mu faɗa kowa. Gashi nan shi Tinubu ya ce har yanzu shi kayan matsada na abinci baya so a ci gaba da sai haka. Yanzu Lagos kwararo kwararo ake bi da yan union da yan abin nan, yan gyara gari ɗin nan. Su ma kasan suna da irin karotar mu. Su kuma suna jan kunne ne akan masu dafa abinci, ba rufe ma'aikatan suke ba. Rahoto ne cikakke, Malam Idris. Suna jan kunne ga masu sai da abinci su rage kuɗin abinci. Yau zaka je a Lagos, gari irin Lagos, sai ka ba da ₦500 a sama abinci da nama. A Kano in ka ba da abincin 500, yarinya ce za ta ɗauki yar kankanuwar roba da watsa maka shinkafa da wake, ta daba zabga ma ɗan yaji da dunkulen magi ƙwaya ɗaya da ɗan salak in ka yi sa'a, wadda lauma uku huɗu ka ɗebe shi. Ya Lagos za su fi mu? Inna ma tsadar tafi a can. Kafin a ɗauki shinkafar ne za a kai ta Lagos, da ya an je can ake cin riba da can. Yanzu ta fi tsada arewa. Iya wannan kaɗai ai sun fi mu imani a kasuwa. Mu zo mu dinga ƙarya mu 'yan arewa masu kishin arewa ne, muna son kanmu da yawa. Wannan ba shine kishin arewa ba. Dan Allah muna roƙon mutane, mai ƙosai dan Allah ke ƙara girman ƙosai, dan Allah. Wannan magiyar da muke ba muna yi ne dan jarin ke kare ba, muna yi ne dan abin ke yi albarka. Mai awaran nan da kuke kallo ana wawa ana siye, duk da an rage ci yanzu ana iya tuwo a gida. Dan Allah ku ƙara girman awarar ku, dan Allah, dan Allah, dan annabi. Ba fa shugaban ƙasa ne kaɗai zai gyara mana Najeriya ba. Ko ta'addancin nan da ake mu arewa muke zargin sa, bai da laifi. Da yawa mutane za su ce mai Garba Kore yake nufi Tinubu bai da laifi.
To ai shine ai.
To Tinubu shi yasa kuma ba zai iya hana ba.
Chief security ne na ƙasa.
Shi ne yake iya ƙoƙarin sa ya tura soja. Kai kaga abin da ake yi. Yan ta'addan nan ma fa wani abu da suka sake yanzu, idan aka yi yunkurin fa faɗa musu, su ma wani sabon yunkuri suke yi dan duniya ta gane suna nan. Na yi maganar nan da kuran nan. Duk wannan barazanar da kake ji ta a ɗebi yara a ɗebi waye, cin musu ake yi, wai dai su nuna tsiyar tana nan, amma ba wai suna nufin wai ba a cikare musu, a'a, dan duniya, tunda kwangila ce ta wasu mutane, kamar contract ne na wasu mutane wanda ba za ka san su ba, sai ranar lahira za mu ga masu laifin nan, sai ranar tayin alkiyama. Amma ku sani dai, idan mun haɗa kai arewa mun zauna lafiya, mun daina kashe-kashen nan, wallahi ba mu taimaka Tinubu ba. Kuma wannan kashe-kashen ba zai karya Tinubu ba, domin Allah ya fi kowa sanin sirrin zuciya. Allah masani ne akan kowa da zuciyar kowa.
Amma ba zai yi tasiri ba.
Ba zai tasirin komai ba wallahi.
Shi fa ya kada PDP.
To da ya kada PDP, ai kada PDP, Buhari ne ya kada PDP ci zaɓe ko? To shikenan, ai abin da i ne aka yi masa. Ya taimaki Buhari ya ci zaɓe. Buhari dan ina ne? Dan arewa ne. Buhari dan ƙololuwa arewa ne. Tinubu ne ya ɗaure masa gindi ya ci zaɓe. Mutanen arewa suka taru suka yi alkawari irin su Ganduje, suka ce mu ma za mu saka maka. Suka tsaya, Tinubu ya ci zaɓe. Yanzu maganar da ake yi, ana ganin wannan ta'addancin da wannan sharrin da ake yi shine zai karya Tinubu. Wallahi ba zai karye ba.
Ba sharri ne ba, Alhaji?
Sharri ne mana, sharri ne.
Zahiran fa ake zuwa a ce an yi ɗaya.
Duk abin nan da ake ana aikatawa, amma dan Allah Tinubu, dan Allah laifinsa ne? Inda yake da laifi yana da laifi, inda bai da laifi bai da laifi. Amma tun da shi ne shugaban ƙasa, a kansa take. Ai na ji mutane da dama sun yi dogaro da wannan laifin. Dan adam da hankalinka da komai da wayewarka ta addini, ka dinga dogaro da zunubin wani, ka dinga dogaro da kuskuren wani dan ka raya rayuwarka ko dan ka cika sha. Ka wari mutum ka dinga wane Malam Nuhu Ribadu bai da kirki, Ribadu bai taimaka a ƙasa ba, Tinubu bai da kirki, Tinubu ya ki tabbatar da tsaro, a'a minista Badar ya kasa, Matawalle ya kasa, a'a mai ba da shawara waye ya duk da kake wannan kana ganin da su zaka rayu. Kai ne da kunya komai daɗewa, don baka da wani tunani na hankali a wannan, ba ilimi ba ne. Ba ruwan Allah da tunaninka. Allah zai yi hisabi akan kowa. Ya halatta mu zaburar da shugabanninmu, mu gaya shugabanninmu abin da kuke yi ku dage ku kare.
Duk abin nan da yake faruwa a kan me yake karewa? Da 'ya'yanmu da matanmu. Kuma masu yin nan ba kowa ne su ba, danginmu ne, 'yan uwanmu ne, abokan zamanmu ne, abokan rayuwarmu ne, jinsinmu ne, Hausa Fulani. Hausawa suna cikin fitinan nan, Fulani suna cikin fitinan nan. Duk da muke kallo, to in ma kai wannan dogaro da wannan kaka da tunan ba ka ƙarshen masifa. Kai dogaro da wannan tunanin naka ma, ka shiga kafafen yada labarai, ka gaya Tinubu magana, ka gaya Nuhu da magana, ka gaya wa Minista Badar magana, duk ka gaya musu. Ka kai duk abin da za ka yi, ka isa ka canza Allah, ko ka ce za ka yi hukuncin da Allah ba shi zai na gaskiya ba? Kai ba naka kake ba, kawai na sanya zuciyarka. In ka gama da waɗannan duk ka zage su, ka da Tinubu zaɓe, za ka iya ma za ka zo ka ƙarshen matsalar taka, ita matsalar da kake tutiya da ita. Wannan ba zai taimaka mana ba. Masu farashin abincin nan da muke nasiha a kansu, albarka muke so su yi. Masu kisan nan da muke roƙon su daina, so muke tasa ta kyau. Ba abin da zai ɗore. Ni na faɗa, na kuma faɗa a duk duniya, ba abin da za a so mashi ba a ƙare shi ba. Ikon Allah ne kawai ba zai ƙare ba. Malam, alkhairi ma duk girmansa yana kai ƙarshe. Mu duba mutanen da muka yi a jihar Kano, mu dube su da kyau. Allah ya ji kan Galadiman Kano. Rayuwa ita al'umma, al'umma ya bautawa. Tarihi yana nan. Na san wani abu da aka yi a kusa da gabana, ko in ce a gabana. Mai girma Galadiman Kano ya sai gida ya daidaita marayu, ya sulhunta su, ya sai gida ya daidaita yan uwa. Mai gidan haya a ci mutuncinsa, Galadima ya bashi gida. A ɗaura talaka, Galadima ya ji labari, ya tafi daga nan har Lagos ya bada takarda a je a karɓo mutum. A ci mutuncin mutum, Galadima ya biya mutum bashi. Wannan ban Allah Galadima mun rasa irin sai zuwa jihar Kano. Yau bai kare ba, alkhairi bai ki. In ma ka ce kololuwa alkhairi, baka da sama da Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba a bar shi ba. Bare kai da kake sharri, wanda suke da ruwa a wannan harka, ko Tinubu ne, muna roƙon Allah ya saka mana. Duk wanda yake da ruwa a wannan mummunan ta'adi da ake a saci 'ya'yanmu, a kashe mana 'yan uwa, a kashe musulmi, wani ma yana kalmar shahada za a kashe shi. Ba sai mun ce da Allah ka saka ba, Allah sai ya wani abu kai. Muna faɗa ne kawai dan ran 'yan uwanmu ya daɗi. Amma tun Allah ya tanadi kowane irin azalimi, kuma zalunci irin tanadin duk da kai wa zalunci kake aikata shi, wallahi alazim ba zai dore ba. Kowaye kai a duniya, sai Allah ya kawo ƙarshen zaluncinka. Ba tunan ba za mu yi wa rubdugu ba, ba jam'iyya za mu yi wa rubdugu ko siyasa ba. In yau ƙasar nan ta ruguje gaba ɗaya, ba abin da zai samu Tinubu. Waɗannan mutanen, ba wai Tinubu ba, sanata wanda ya ansa sunansa sanata, yana da gidan da zai bar maka ƙasar ka a wani guri. Idan bala'i ya turnike ƙasar nan, ko rep ba zai zauna a Najeriya ba. Mu ɗin da muke kallo su za mu zaga, za su iya bar mana ƙasar mu cinye kanmu. Yau in masifa ko yaƙin nan da ake cewa za a zo a yi a Najeriya, in aka sako makami sau ɗaya, duk babban Najeriya ba za ka gan shi a Najeriya ba. Ni da kai ne za mu yi ta gudu, a kashe na kashewa, sai dai su gan mu a tashoshi. Nan gari kaza ne aka kawande mu nan, ba za ka gansu ba. Amerikan da take so ta kawo hari Najeriya, a can za su samu mafaka. Ai ba shugabannin ake nema ba, ba shugabannin ake so a kashe ba. Ni da kai din da muke mummunan addu'a akan shugabanni, muke mummunan addu'a akan ƙasa, muke kalmomi marasa amfani da ba za su taimaka mana komai ba dan aji ai mana tafi, mu din akan mu za ta kare wannan musiba. Amma mun zo muna ta kallon mutane, sai mu je inuwar shaye, mu je mu ci Indomi, mu zabga shugaban ƙasa shari, mu zabga sanatoci shari, mu kare iyayensu zagi. Sun tanadi komai nasu, suna da shi. Ka ɗauka basu da wannan alhakin namu da ba za su iya zuwa su yi mana zaka. Dan Allah, abin da ya ce mu nema a gurin su zaka, haƙin marashi ita ce haƙin mai babu, da irin abubuwan da suka kamata na jin kan makota da tausayi, na jin kan yan uwa. In sun ga sun yi kansu, in ba su yi ba kansu. Amma ba mu zo muna zagin su ba. Najeriya, ko kana son shugaba ko baka son shugaba, sai an mulki Najeriya. Ƙasa ce da take zaman kanta. In kai baka bar ɗan Najeriya ya mulki Najeriya ba, to Bature ya dawo ya mulki Najeriya. Ƙarshe kuma da kana bawa, yanzu ka zama ɗa, ƙarshe koma da kai bawa.
Amma Alhaji Garba Koro, Su yan APC abin da ake kallo wai da wannan abubuwan ko dinga jifan gwamnatin PDP a baya kan taɓarɓarewar harkokin tsaro, yasa yanzu suke muku tasani.
Rashin godiya ne. Da shi muka ringa jifa. Ai ban ce wannan abun ba ma yi ba mu ma, amma ai gaba ɗaya na haɗa mu. Mu da muka yi hakan daidai muka yi. Idan mu mun ba mu daidai ba, mun aikata abin da muke so, ka ɗauka tun da misali ka yi. To da muka aikata abin da muke so, muka kori Jonathan, da Buhari zo ya warware matsala. Yanzu da muke aikata abin da muke so, don mu kori Tinubu. In ya tafi za mu yi warware matsalar?
Zai wahala ta canza zani?
To da ta canza? Ni na faɗa na kuma faɗa, ba ni kaɗai ba, akwai irina da yawa. Mu dage da addu'a. Abinda Najeriya take buƙata addu'a. Duk wanda ya gaya maka ya san dalilin masifar da take ciki a Najeriya na kashe-kashen nan da ƙungiyoyin nan na ta'addanci, babu wanda zai baka wannan ilimin kai tsaye, sai harshashe, sai zato, sai kintace. Ana zaton kaza ne, ana zaton kaza ne. Amma abin da muka fi yarda da shi mafi girma, akwai sa hannun wasu manya a ƙasar nan, akwai sa hannun wasu manya a ƙasashen waje, akwai abin da suke so su cinwa. Ɗauki ma'adanan nan da ake misali a kansu. Yanzu fa in ka je Zamfara ana haƙan ma'adanai, amma masu haƙan ma'adanan nan ba a sace su. Wannan ya isa misali. Idan Fulanin Zamfara da Hausawan Zamfara masu ta'addancin nan da na Katsina sun gane gaskiya, su ne za su fi kowa kyamar wannan abin da suke yi, domin ƙasarsu suke kashewa. Allah kuma sai ya musu hukunci wanda ba za su ci nasara ba. Ko da amfani ake da su don biyan buƙatarsu na nan duniya suke aikata wannan ta'addancin na rashin zaman lafiya a Najeriya, ba za su yi nasara ba daga ƙarshe. Ya kamata su yi kansu faɗa. Amma gashi a ƙasar Zamfara, a garin Zamfara, ma'adanai duk inda suke da Turawa da mutanenmu na Najeriya suna haƙa, amma abu mutum gida, jeji fa suke zuwa su haƙa su zauna lafiya, amma abu mutum gida a ɗauke shi, a bi shi titi a kama shi, a harba mutum yana mota, a harba mutum akan hanya. Waɗancan in kuɗi ne sun fi kowa samun kuɗi masu haƙa gwalagwalan. Ta inda zaka gane cewa masifar nan shiryayya ce.
Gashi ta zo har jihar Kano.
Ta zo, amma kuma ka bari ka sani, ko ba ta zo ba, daman kallon da mutum yake masifa akan wani ya shirya za ta zo kansa. Ai Bahaushe ya ce in gemun dan uwanka ya kama da wuta, Bahaushe ya ce ka shafa naka ruwa. Wani Bahaushen kuma ya ce ka je ka kashe wutar gemun dan uwan naka kafin naka gemun ya kama. Duk wannan Hausa ce mai ma'ana. Da yawa gurare Hausa sukan yi magana, babu abin da zai kankare ta na gyara. Yau gashi nan tana baro Katsina tana matsuwa nan. Allah ne ya taimake mu, ba mu da tarin shanu, ba mu da tarin Fulani, garke garke na shanu ɗaya biyu suke kwata. To daga Fulanin ba kan mutane za su koma ba. Yau farashin da ake yankawa a kai ka jeji a ce ka kawo, ina ka gan shi? Ina wani naka ya gan shi? Matar ka fa za a kama da ɗanka, kana kallo, sai dai ka haƙura a kashe su. Ba ka da abin da kake so irin iyayenka da 'ya'yanka da matanka. A kama uwarka mahaifiya a je a kashe ta, baka da kuɗin fansa. Ya za a ce wannan abin zai yiwu? Allah ya bar wannan abin. In ya tashi waiwayowa ne Ubangiji, abin haɗarin har mai gaskiya ma ba zai tsira ba, domin mutum ɗaya na iya jawo bala'i ya gama duniyar nan kaf. Amma dole 'yan Najeriya sai mun canza wayo, ba zagin shugaba ba.
Allah ya rufa asiri.
Mu canza tunani, mu canza shawara, mu tashi mu roƙi Allah. Allah ne zai iya mana, ba Tinubu ne zai iya mana wannan matsalar ba. Kuma wallahi Tinubu tashin hankalin da yake ciki akan wannan masifin da suke Najeriya ya fi ƙarfin tunanin wani talaka da yake kallon Tinubu kamar mutum ba.
Shi ma abin yana ransa.
Wallahi al'azim, Malam Idris, ya amma ina ransa yake. Mutumin da zai ɗau jaka zai yi tafiya ishe ba za ta yi ba, an kashe mutane, an sace yara. Ziyara irin ta shugaba in ya tafi ba abin da ba zai ba. A baya nawa aka yi? An sha sa bam, shugaba ya tayi tafiyar sanda zai korar da aka kashe mutane a Zaria gurin Maulidi. A wannan lokacin in Tinubu ne, ai wannan abin bai kai wancan muni ba. Mutum 100 nawa aka kashe suna maulidi? Maulidi fa aka ce an samu kuskuren makami. Ka gane abin nan shiryayye ne a duniya. Amma gashi mu ake kallo dan ma a daɗa ruguza mana mu musulmin mu na Najeriya, cewa aka yi ma musulmi ne suke kashe Kirista. Dubi yadda aka tafi Filato, akan hanya fa ɗaurin aure aka tafi aka kama mutane aka yanke su yankan rago. Yau wannan abin da yake faruwa, ka gane cewa musulmin ake hari. Kuma yanzu musulmin nan namu mu muka gina a kanmu, wai muna rigima, wai mu zama 'yan Boko Haram ko mu zama 'yan Fulanin daji, mu je mu ware guri a daji kawai mu dinga kashe danginmu. Danginmu muke kashewa da sunan jihadi. Wanda yake tso wannan ai ka san ya shirya.
Alhaji Garba.
Muna ji muna gani yanzu ba yadda za mu yi, ko muna so ko ba ma so, mutumin kudu sai ya mulki Najeriya, mutumin arewa sai ya mulki Najeriya. Tare Allah ya haɗa mu. Ba zancen siyasa da san kai da in mun yi tallan ba daidai ba, in muka samu maya za mu sayar daidai. Ka zo kai wa mutum shari dan yana mulki, kai da ba kabila ka ba ne, ka ce kabila wani ya fi son kabilarsa, kai me yasa baka so naka ba baya? Dan yana mulki kullum ka zo ka tsane shi. Bayan garin ku ɗaya, ƙasar ku ɗaya, wadda Allah ya faɗa ce kafiri ma akwai na amana, bare mai mulkin nan. Yawancin yan arewa musulmi sun fi yawa. Mai mulkin nan musulmi ne, mataimakinsa musulmi ne.
Abin da ake ta ɗin nan, yawanci masu madaban iko a Najeriya nan yawancinsu musulmi ne. Amma mun zo mun nuna a duniya cewa wai shugabanmu bai iya ba. Yanzu ɗin nan hatta kai ta kawo shugaban jam'iyyar PDP ne da kansa ido yi taro na sabo da suka ce sun yi, duk da hauran ba su yadda ba ma. Shugaban zato ne ma. Haka ya hau duro kai tsaye dinga gaya mutane, wai ya dinga gaya wai Trump ya kawo hari Najeriya.
Ai ka ɗauki dai.
To ai dai ne. Ba ce ai kamar abinci ba da abinci ba ai.
Ana neman gurgunta demokuraɗiyya ne.
To da aka da me za a gurgunta ta?
Wai kama karya.
Yanzu musibar da take Najeriya demokuraɗiyya ce a kallo. Mai hankali a Najeriya kamar shugaba na PDP da aka ce wai shugaba ne shi, wai sabon shugaba ne shi ko, tunda ban tabbatar ba, tunda wasu a cikinsu ba su yadda ba. Mu ɗauke shi a hakan. Wannan lafazin da yake yi shi zai da demokuraɗiyya ta koma daidai. Yanzu ni a tunani na ma a rayuwar da muke ciki yanzu, wallahi ba na kallon demokuraɗiyya ko lissafin demokuraɗiyya. Ai demokuraɗiyya ana tallanta ne lokacin da ake zaune lafiya. Har gobe ni ban ga abin talla ba yanzu a gurinmu, duk siyasanmu. In za mu tare gaba ɗaya mu mutanen Najeriya, sai dai mu tare mu koka wa Allah akan buƙatar mu ta masifar rashin tsaro. Ita ce babban masifa A jingine komai.
a jingine komai.
Ni yanzu ban ga dalilin da zan tafi wani tallan Tinubu ko tallan jam'iyya ba. Zan ci gaba da faɗar abin da jam'iyya take ciki da Tinubu. Amma wai ba dan in sayarwa da mutane ra'ayina wai su shigo APC ko su yi APC ba. APC da na an riga an gaba. Duk wani wanda kake ji a Najeriya wane ne shi, APC zai maka. Sai Garba ya talla. Amma yanzu misali, tunda masu sauraron mu suna da yawa, suna da haƙƙi a kanmu. Muna da dangi. Yawan mutane irin na jihar Kano mutum miliyan 20 da wani abu. Ai ya kamata mu zama da ilimin da za mu fahimci cewa Allah ne yake yin komai, Allah ne yake maganin komai, Allah ne yake warware komai. Ba da surutu da shar da kazafi ba. Ka je mutum ya je awa ɗaya a rediyo yana wa Tinubu shari. Babu wata wayewa ko tunanin ma me zai bai sani ba. Ya je kawai awa guda yake yi yana surfa 'yan siyasa. Ai baka da ikon da zaka warware ka ce ka hana abin da Allah ya yi bayan mulkin nan, ko muna so ko ba ma so sai an mulki Najeriya. Ko mu daina siyasa ko a rusa siyasa, sojan in ya zo kai baka da wata mafita. Gatan ka fa Allah dai da kake kallo. Haka in siyasa ce sai ka gama tallanka, sai ka gama wahala kama a siyasar ba kai ne da rabo a ciki ba. Nawa muka gani, nawa aka yi a duniyar nan. Mu shigo hayyacin mu mutane.
Alhaji Garba, wannan lamari nasiha tana da yawa, tunda jihar ta Kano ma Khadimul Islam Baba ya baro birnin tarayya Abuja ya dawo nan jihar Kano domin dai duba yanayin da jam'iyyar APC take ciki tare da gaishe-gaishe da kuma haɗa kan 'ya'yan jam'iyya domin a kwashe daidai. Ya kake kallon wannan zama da wasu ke cewar yana da ƙalubale, la'akari da wasu fuskokin ba a gansu ba, wasu kuma ana batun cewar dai har yanzu tana jika, musamman sanarwar da jam'iyya ta bayar na dakata da cewar ya kamata minista ƙarami na gidaje ata ya taka wa kalamansa birki na ƙoƙarin tunzura 'ya'yan jam'iyya da wasu kuma jagorori? Alhaji Garba Kore, wace nasiha za a yi?
To yanzu tun da ka tsaye da ni cik, dole dai sai an yi ita demokuraɗiyya da ko siyasa.
Ai nasiha ce ita ma ko?
To na farko dai in ka lura yanzu a zantuka na da na yi wata kalma na kan ce da kai babu abin da ba zai zo huce ba, ko muna so ko ba ma so. Baba Ganduje, Allah ya saka masa da alkhairi. Ba ma shi kadai ba, wannan zama da ake a jihar Kano na jam'iyyar APC, Allah ya saka shugabanni da alkhairi.
To bisa wani dalili, Garba Kore?
Na farko, in aka ce a zo a haɗu, sai zumunci ya inganta a kowane irin lamari ne, ko da mutuwa aka yi. In dai an ce a zo a haɗu a tattauna, za ka ga wanda ka daɗe baka gani ba, shi ma zai ganka, wanda ya daɗe bai ganka ba zai ganka. Za a sabunta zumunci, za a ji daɗin zama, za kuma a tuna mutum abin da ake so a yi nan gaba, da kuma tuna mutum abubuwan da aka sa gaba. Kaga shi kansa haɗuwar girma da arziki shi. To idan mun kallaci wannan abin, wajibi ne mu a tsakaninmu da muke da kishi akan abin da yake faruwa, musamman na haɗin kai, mu gode wa Allah, mu gode wa shugabannin da suka yi wannan. Abdullahi Umar Ganduje shine jagora, shine gaba-gaba wajen a zo a yi wannan zama, kuma zama ya yi nisa, an fara zama. Hatta in ka lura cewa shi wannan zama kamar abin da muke faɗa ne a baya, cewa kowane lamari akwai mai shi, kowane aiki akwai mai shi, kuma kowane al'amari akwai wanda ya fi iyawa, akwai wanda bai kai wani iyawa ba. To in ka duba siyasar gidan Ganduje, Tarihi yana nan a ƙasa da abin da Ganduje ya keto da abin da Ganduje ya zo yana yi. Kaga Ganduje ya je masallacin Juma'a.
A wannan Juma'a kenan.
A wannan Juma'a da ta wuce. Ko yana gwamna, talaka a ransa farin cikin da yi na ganin Ganduje a wannan lokacin ba a taɓa masa shi yana gwamna ba, da murnar da mutanen Kano suka yi. So da yawa sai mu ce ba ma so wane ya zo ya fi mu, ko ba ma so wane ya auri matar mu bayan mun sake ta. Ka gane Hausa ta? Amma da yawa wani lokacin in matarka ba wani gida ta je ba, ta yi wani aure ba, ba ta gane ƙoƙarinka da kirkinka sai ta auri wani mutum, kamar yadda yanzu Kano take tafiya. Lokacin da Abba Gida Gida ya fito takara da Kwankwasiya, an gwada musu soyayya a jihar Kano. Sai aka nuna Ganduje ma ba mutum ba. Da ya haƙuri aka yi abin da aka yi, to abin da shi ya yi ya tafi. Da yawa mutanen Kano sai suka ɗauka abin da za a zo a yi ya fi nasa kyau. Yadda ya taimaki 'yan jam'iyya suka samu jari, da yadda ya kyautata wa mutanen jihar Kano, da yadda yake girmama malamai da 'yan siyasa, gidajen ta'aziyya, da yadda ya taimaki 'yan kasuwa. Duk ɗauka aka yi nasa kaɗan ne, bai da yawa ba. To zuwan Abba Gida Gida da muke ganin Abba ya kada mu, gashi yau ya raya tafiyar Gandujiya. Muna ji muna gani yanzu abin da yake faruwa, mutanen Kano so suke su ga Ganduje. Ba a je ko ina ba, Ganduje suke so su gani. Yasa aka ce mahaƙurci mawadaci. Daina ganin wane ya kada kai a dambe, wannan kayan ma kansa ni'ima ne in kai haƙuri, domin Allah ya halatta ka rasa ka samu, ko kai da kana so ko kai baka halatta ba. Yau da Ganduje ne har yau yake Kano, ko kuma wani ɗan Ganduje, mu kanmu da muka faɗin mun yi hankali, mun yi ilimi, wani ma yanzu ya gano cewa shi mutum ne. Muna ji muna gani. Wannan tana faruwa ne dan ranar bakin ciki kai bakin cikin ka huta, amma ka haƙura, ranar farin ciki za ta zo maka da sannu. Abin da aka yi wa Ganduje ranar Juma'a, mu da mutanen Kano ya dai mu ce Allah ya saka mutanen Kano da alkhairi.
Kun gamsu da tarbar da ya samu?
Mun gamsu kuma mun ji daɗi. Mutumin duk da yake siyasa a jihar Kano ya nuna Ganduje halacci a wannan lokaci. Kuma in ka lura yadda aka zo da yadda aka tafi da yadda ake mu'amala, yau Ganduje ya zama na kowa. Ganduje ya gana da Kwankwaso a karan nan, ya gaisa da Abba Gida Gida a karan nan, inda ya yafewa kowa a junansu, ya yafewa kowa. Rahamaniya ta bayyana a jihar Kano, kuma muna kan hanyar shiga cikin rahamaniya a jihar Kano, samun haɗin kai da jituwa. Idan ka kallaci siyasar da muke yi a yanzu, ta zama kowa ya yi hankali, wanda bai hankali ba kawai dama ba zai hankali ba. Dalilin da yasa na gaya maka wannan shine, ai a ce ku zo din ma 'yan jam'iyyar su zo su cika gidan Baba Ganduje yadda ake cika a yanzu ɗin nan, in yana gwamnati ba za a zo haka ba, don kowa yana da irin korafinsa, na nemi kaza ba yi mun ba. Yau wannan korafin ya koma ga 'yan Kwankwasiya. An gina su, an raya su, ga kuɗi suna karɓa mara adadi. Yau dubi bajet ɗin da Abba Gida Gida ya kai majalisa, tiriliyan 1 da wani abu. To ko anan zaka yaba masa kuma zaka gode masa, domin na ji a bajet ɗin nasa har ya sa hanyar Dawakin Kudu zuwa Ladin Makolo, wanda tafi damu mu a Dawakin Kudu.
Ka daɗe kana kuka.
Allah ya saka masa da alkhairi. Na daɗe ina kuka ana. Allah ya bashi ikon yin wannan hanya. Allah ya bashi ikon yin wannan hanya. Allah ya sa ya samu dama ya gina wannan hanya. Lalle yin wannan hanya daga Ladin Makola kaɗai zuwa Dawakin Kudu ita kaɗai za ta iya tsayar da shi ranar lahira, ya zama ya samu tsira, domin hanyar tsira a lahira ba ta da adadi, ba a ce ka tsaya guda ɗaya ba. Amma girman alkhairin ka, girman nasarar ka ranar lahira. Allah mai sakamako ne mai kyau, Allah mai sakamako ne mummuna ga wanda ne mummuna. Na tabbatar da kowa ya san haka. Allah ya saka Abba da alkhairi akan wannan albashir kaɗai da yi, mun gode masa. Mu 'yan Dawakin Kudu mun yi farin ciki da iya albashir ɗinsa. Allah ya bashi ikon cika alkawari. To dan adam baka iya masa, duk yin ka yi za ka yi ka gama ka tafi ana gwarawa ne. Yau gashi ta zo ana yin ta yau. Yau Abba Gida Gida ya tabbatar da cewa mulki wahala ne. Komai gaske ka, komai kirkin ka, dole kai haƙuri in kana mulki, sai ka ga abin da kake so, sai ka ga wanda baka so. Wanda Ganduje ita yi gani shekara 8, amma yanzu Ganduje ya zama ɗanyen gwal, ya zama zinare. Mutane da dama gashi nan sa Ganduje albarka suke, masu addu'a kaɗai a cikin soro suna da yawa.
Wa a jam'iyyar ku ta
A Kano kawai.
Alhaji Garba Yanzu a kowane suka fara gwara jiya da yau?
A jihar Kano kurum. Ko wannan taron da aka ji ana yi, wani abokin siyasar mu Safayanu Kokai daga Tsanyawa, shi sana'ar gado da katifa yake yi. Abin da yake gaya man ɗazu a waya: "Alhaji Garba, kai mana godiya gurin Baba Ganduje, jiya mun zo ya gan mu, Kuma an mana abin da ya kamata na girma da arziki. Ya ce kuma duk tallan da kake na APC a Najeriya da Kano, ba wadda kullum ba na jinka. Har na ji maran nan kayi wani misali akan mai shari'a, kace ya bada labarin yadda aure yake samun matsala wajen yunwa. Ya ce to ni mai sana'a gado ne da katifa. Ya ce iya cinikin da muke yanzu na auren yara da ba mu ga rabinsa ba. Ya ce kuma ba wani abu je ja wannan ba, abinci. An samu abinci. Da ba ta auren ake ba, ta abinci ake yi. To kaga wannan misalin da ya bayar, ita kanta wannan ziyarar ta haifar da wasu abubuwa masu kyau na gyaruwar zumunci, kamar yadda na gaya maka. Yanzu kaga a cikin maganganun ka sai kai wata magana a farko, a matsayinka na ɗan jarida da kuke son fitina, an bai Ata takarda. To shi Ata a matsayinsa na minista ya kamata a yi masa uzuri.
Wani irin uzuri?
Yawwa, dukkan mu shugabannin nan da mu da muke bin su, kowa dama yake nema. Idan kuma ya samu dama, dole ka same shi ya fitar da ra'ayinsa. Idan aka ce za a bai takarda Ata daga jam'iyya, aka danka masa, aka ce wannan takarda ce ko shi na ga furucinsa shi ma ai ya ce shi a social media ya ga takarda, kuma a social media ya bada amsa. To daman wannan ma kuskure ne. Kafin ma social media za a ce Ata ga takardar nan taka gyara ce. Akwai kalmomin da Ata yake yi yan jam'iyya ba sa so, akwai kuma da Ata yake yan jam'iyya suna so. Me laifin Ata? Laifin Ata ya ware ra'ayinsa, ya tafi ya ɗau wani ra'ayi nasa. To akwai gun da ya kamata a ce ya gyara, amma kuma akwai gun da ya kamata a masa tafi a jinjina masa domin ya cika halacci.
A cikin kalaman Ata akwai gurin da ya kamata a
Akwai guri da yawa ma. Farko dai zaka jinjina masa inda ya ɗau ra'ayinsa. Ra'ayinsa nan ya halatta ya ɗauka, domin inda aka yi biki nan ake rama biki. Ga ɗan siyasa kuma abin da muka fi samun matsala, cin amanar wannan ya taimake mu. Yawanci zaka ga ɗan siyasa wannan ce mafi girman matsalarsa. To ba shi kaɗai bane, zaka san da malami in ka je garken malamai ya koyar da ɗalibi, ɗalibin ya zama masa matsala. Ga su nan muna kallo, duk masu yawon wa'azin nan da karatun nan, akwai abubuwan da suke wanda in ka kallata sai ka ga attacking ɗin malamansu suke wanda suka ba su ilimi. To kaga sun fi ɗan siyasa kuskure nan, amma ɗan siyasa ƙarar tasa ce take fitowa. Na samu dama na barnawa, ko na samu dama na gudu, ko na samu dama na gaya na magana, duk ga su nan. Kai ne aka tsaye da kai gwamna kake rigima da mai gidanka, an yi a Najeriya ba iyaka. An tsaye da kai sanata kana rigima da wannan ya tsaye da kai. To wannan ba za ka ce me ba, wannan sai ka kira shi a matsayin butulcin da ake faɗa. Wannan butulci ake cewa da rashin. To tunda zahiri ita ka gani, to kai mai ita zaka haƙura ka zauna. To ya kuma zaka kasa yaba wanda yake halacci ya ƙi yin butulci? Me Ata halacci yake cikawa, yana ganin Barau ne ya taimake shi. To can an ce an bawa ne ya yi butulci, to shi kuma Ata kaga in za a soki mai butulci, to kuma sai a yabi mai halacci.
Wai kalaman nasu yana karar rabuwar
kai. Ai kansa yake karewa da wanda ya taimake shi. Inda za ka yi mai gyara guda ɗaya ne. Ata ka zama minista, kai shugaba ne. To shi kuma shugaba sai ya haƙura ya yi adalci ko dan rantsuwa da yi. Ka gane wannan? Sai ya haƙura ya yi kowa adalci ko dan rantsuwar da yi. In bayan wannan sai dai ka jinjina Ata, ka ce Ata shi ba butulci ba ne, shi halattacce ne. Tunda dai ana sukan butulu, ka gane Hausar ai, duk inda aka yi butulci da ɗan siyasa da ba ɗan siyasa ba, za ka ga mutum in yayi butulci ya zama rainanne a gun mutane. Mutane ba sa ganin girmansa. Me yasa ba sa ganin girmansa? Ya yi rashin halacci. Ai kaga ya halatta kuma a ganin girmansa. To sai kuma wanda ya cika halacci sai ya zama kuma za a yi mar wasiƙa a jam'iyya ta zaka ta hana shi, ta ce ya lafi. A'a, ko da za ta rubuta mata takarda, a ni tunanina kawai ta yi matsawa a matsayinsa na shugaba. Kai Ata da shugaba, da yanzu shugaba ne kai, minista ne kai guda, a madadin shugaban ƙasa kake magana. Kuma shi ma ya kamata in ya zo shirar, adalcin da zai dinga yi shine ya gaya mutanen jihar Kano, zan yi magana ne a matsayina na Ata, ni Ata ni nake magana, ba minista ba, ba rigar minista ba. To duk gyaran da za a yi mar kenan. Amma abin da Ata yake haka ya kamata yi, haka ya kamata ya nuna duniya ra'ayinsa, ya kuma saka halaccin da aka taimake. Tunda ana sukan mai butulci, ya kamata a yabi mai halacci. Ka gane wannan Hausa kuma ka gane ba? To wannan kenan. To in muka ci gaba da maganganun da muke yi
na nasiha, da jan hankali,
na gyara iya taron nan kaɗai ya nuna wasu abubuwa a yadda zaka kallace su.
Wani abubuwa, Alhaji Garba?
Yawwa, in ka leƙa bayan Ganduje wa kake gani? Kaga na farko zaka ga Murtala. Shi.
Shine gaba gaba. Tunda aka fara wannan zaman, shi kaɗai ne bai taɓa fashi ba.
Kullum sai ya zo.
Kullum sai ya zo. Kaga ya kamata a ce tuntuni Murtala minista ne. Shine kuskuren da shugabanninmu suke yi. Murtala ba a taɓa shirya APC a jihar Kano ko a Najeriya Murtala ya yi fushi ya ce ba zan je taro ba, ya ce ba zan yi abu ba. Ko yau Murtala ya mun gori, ya ce to kai ɗan sarkin zance, muna ta taro ban ganka ba, sai an gama siyasa, an gama zaɓe, ka je kai ta cin bilis. Na ce Allah ba da haƙuri, zan zo. Ni kuma jiya na je da safe, na yi tafiyar wuri, sai na tarar sun tafi Rano. Wannan mai mutuwa, shugaban karamar hukumar Bunkure ko na jam'iyya ya mutu, to na tarar sun tafi Bunkure. Sai na haƙura, na ce bari in tafi in wata sabga, in na gama to kan na dawo. Ni dai kusan magariba ma na shigo gida, ban je ba jiya. Haka na ba da haƙuri. Yanzu ma a madadin wannan tebur na ina ƙara ba da haƙuri, zan zo taro, zan zo kan dai a gaba, tunda ko Kano Central ma ba a shigo ba, ni kuma a Kano Central nake, a Dawakin Kudu nake. To kaga yawanci tunda bana daga cikin caucus na jiha, ni ma dan ban je ba ban yi laifi ba, amma saboda yana so na, yana kuma ƙaunar iri na su je taron, sai da yi min gori. Misali nake baka ko ba misali. To duk wannan abubuwa ne wanda ya kamata a kallaci masu wahalta jam'iyya irin wannan, a yi musu godiya. Kagan kaga Abba Bichi, dubi matsayinsa, da shi ake taron nan. Na ganhi kai tsaye ya zo, na kuma gani, na kuma to irin wannan girmama ce. To haka Abdullahi Abbas, duk sannan aka ce Ganduje zai yi abu, za ka ga Murtala, za ka ga Abdullahi Abbas a wannan gurin. Ni ko dan wannan na ƙaunace su, dukansu suna da kuskure. Ba za ta hana in ce wane yana da kuskure kaza ba, ba kuma za ta hana in ce wane yayi daidai ba. Duk abin da Ganduje ya kwaso, za ka ga Murtala, za ka ga Abdullahi Abbas a ciki.
To amma ina dokta sanatan Kano ta Arewa misali, DSP sanata?
Ai ba shi kaɗai ne sanata bai, ka ce ina Kawu, ina Barau.
Amma dai fuskar Barau ai wataƙila ta fi.
Shi girmansa ne ya ja masa. Eh, ka san Allah ya maka arziki, girman ka ya ja maka. So ake a ganka a guri, in baka guri sai a ga kaman ba kowa. To shi kuma wannan zaman kansa yake, wannan shi ma zancen. Ai na gama wasu da dama suna korafi, kuma shi kansa din ya kamata a ce duk abin da ake haƙura zo yi a yi da shi. Ba wai magana ce ta a ce domai komai wani iya kyauta ba, a'a, shi ma ya kamata ya haƙura a zo a yi wannan zaman da shi, dan shi wannan zaman tunda mata shi yasa aka somo yana da ma'ana. Barau yana iya kuskure ai. Kuma ɗan siyasa a duniya, in dai zaka tallata ya ka sai da shi da darajarsa, inda ya gaza ma zaka iya cewa gui kaza, gui kaza, wani ya gaza guri kaza. Kuskuren da mutanen mu suke yi, ba sa iya adalci. Idan shugaba yi daidai, za su ce yayi daidai. Idan ya gaza, suna jin kunya ko tsoron su gaya masa ya gaza dan abin da suke samu. To wannan mu kuma a siyasa tunda muka taso ba mu san wannan ba. Duk girman alkhairinka ba sai ka ce ku zo ku faɗa ba, ko ga wani abu ku je ku faɗa ba. In dai kana yi, ba kuma sai kana jam'iyyar mu ba. A yanzu na gama ya ba Abba Gida Gida, mutumin da zai mun hanya daga Ladin Makola zuwa Dawakin Kudu, ai ni a guri na fi kowa girma, domin ita wannan hanyar hanya ce wanda kullun dangi na sai sun bita, ko ni ban bita ba. Ka ko ban da abin da ya huce yan uwana a musulunci, makotana a musulunci, dan su ne mutane mafi girma da za a tambaye su gaskiya ta ko ƙarya ta ko arziki na, kuma su za su binne ni. In ko da wani abu da nake nema shaida har ga Allah, su zan tabbatar da halina. Su suka fi kowa sanin halina, su suka riƙe ni ina ƙuruciya, suka zauna da mu ko ina babba. Kaga ba abin da ba sa bi na bashi. To za a yi musu wannan hanyar. To in ban gode ba, sai ce Abba Gida Gida bai kyauta ba, dan kawai ya kada ni zaɓe. Bayan ga alkare na yi, na yaba masa da yi kwana Dawaki zuwa Dawakin Kudu. Na faɗa a kafafen yaɗa labarai da yawa, abin da wannan aikin Abba yi a zuciyata ya ɗara Ganduje aiki. Wannan aikin da yi na 5 kilomita a Dawakin Kudu, a Dawakin Kudu Ganduje ya ɗara Ganduje aiki a Dawakin Kudu. To kaga dan ina son Ganduje, ba zan ce ya fi Abba kirki a Dawakin Kudu ba, dan ba gaskiya na faɗa ba. To ita kuma gaskiyar nan ita ce ba sa so a faɗa mutane da yawa. A nan sai mu kallaci abin da yake faruwa a yanzu, mu ƙara bai juna shawara cewa ko da muna tare ko ba ma tare, in dai za mu yi wa kanmu adalci, to Allah zai mana adalci. Kuma in dai za mu haɗa kanmu, za mu ci nasara akan abin da muke nema. Siyasa ita ce take buƙatar haɗin kai fiye da komai, amma addini ya fi siyasa neman haɗin kai a duk duniya. Shi ne yake da amfani fiye da komai, domin shi ne za mu haɗu mu yi shi, mu gudu tare, mu tsira tare, mu je lahira kalau. To wannan babban kuskuren da muke yi na hayaniyar siyasa, shi wannan abu ne na duniya. Duniya ce ake neman ta ko ta wace hanya, kuma za a iya samun ta ko a rasa. Wannan wani abu ne kamar nema ne, amma shi addini kuma ba shi yake bin mana haɗin kai. To iya wannan zaman kawai da Ganduje ya ce a zo a yi, yawa addini shirma, tunda kaga ana zuwa.
Kuma ya bar duk abin da yake zo gidansa ya zauna, a gidansa ake taruwa, a gidansa ake rayuwa. Iya masu gurasa da lemo kaɗai da suke ciniki a gidan nan, ko ran nan na ga daren gurasa da na je na ga daren gurasa, ban san adadi ba, ana ta ciniki, ana hada hada, masu abinci suna cin ciniki. Kaga an motsa demokuraɗiyya.
To amma zai tasiri, Alhaji Garba Kore?
Ya ma yi tasiri.
La'akari da an taɓa yin irin wannan taron, an yi a Abuja, a gidan Baba Gandujan dai an yi, kuma ana kallon abubuwan ba sa.
Ai dama me wanda ba shi da shi ya fi mai shi hankali. Sanda muna gwamnati ai muna irin wannan taron, amma bai ƙayatar kamar wannan ba saboda yawan ƙorafi. Na fara maka tun a baya. Yanzu Abba Gida Gida baya wannan taron ai. Da Kwankwasiya su suke ta yi, mun yake musu dariya. Yau gidan Kwankwaso an cika, gidan oga, komai aje a sayar, lemo, gurasa, komai cika gida ake. Yanzu ba kowa a gidan saboda sun samu duniya, kar a zo a ba da kuɗi. Mu kuma da yanzu kaga su ba su da hankali. Mu kuma yanzu da muka yi hankali muka ga abin da yake faruwa, mu ba mu da shi yanzu, mu ne da hankalin, to ba mu da abin yi. Mu ne muke taruwa yanzu mu tattauna ya za a yi nasara, ya za a yi nasara. Duk wannan irsa ya fi wanda yake da shi hankali.
Yanzu mafita ake nema.
Mafita ake nema, mafita ake nema. Mu ma kuma da mun samu zaka kwana da kowa, hada-hada kawai ake yi. Ita ce kuskuren da muke aikatawa. Ranna kake da shi baka da hankali, ranna ka rasa ka fa hankali. Kuma daman kullum iyaye suna gaya mana, wanda yake nema ya fi mai wadata hankali. To wanda yake nema ai shi koyi abu yake so yake, kuma baya rainawa. Amma wanda ya tara gani yake yi komai ma sai abin da ya ga dama. To shine abin da mutane har Bahaushe yake wata kalma, ka bar ganin ka tara, kiyaye mai nema. To kuma wannan kalma gata nan tana bayyana. Shi Abba dai bar ganin shi gwamna ne, mu yanzu gwamna muke nema, mun fi shan dukkan su yan Kwankwasiya ne, mun fi san kai. To ai babban abin da zai baka mamaki da yan Kwankwasiya, ka gane cewa suna cikin rudu. Iya rashin dawo su jam'iyyar APC kada a Najeriya, siyasar da ake yanzu, tunda mun shigo cikin fagen siyasa, siyasa ce wadda za ta burge ka ta baka sha'awa in ka ga yadda ake hada-hada. Ko ranar Laraban nan ba ko Talata ne, za mu je mu karɓi gwamnan Taraba.
Taraba.
Amma saboda wannan alshinin na sata yara, Tinubu ya ce a dakata.
Ba gwamna ne ya ce a tsaya ba tukuna?
A Tinubu ne ya ce a dakata. Tinubu da yawa ana ɗauka alhakin Tinubu.
Na ba ko rubas ya sa shi gwamna.
Ba zai me?
Ya ce ya fasa saboda yanayin da yake faruwa.
Yau idan Allah na tuba yake ta wannan gwamna ma da ya bayyana. Gwamna nawa ne yanzu suke jira a ce ku zo?
Kira suke jira.
Ai kawai Tinubu yana karantawa ne dan kar a ce za a yi jam'iyyar nan falle ɗaya. Amma ni kullum mutane suna ban dariya, manyan mu ma na arewa nan. Yanzu wani mutum wai zai zaza wai ya za a yi talaka ya sake zaɓa? To talaka an gaya maka shi talaka bai da yanci. Kawai dan kai kana da jari, kana da kuɗi, kana zuga talaka. A da talaka in ya yarda da kai ka zuga shi, yanzu zai saurare ka ne? Talaka namu ba su da hankali aka gaya maka. Ɗauki misali masu cewa za su kare Tinubun nan, to me suke a talakan su yanzu? Su fa haƙƙi suke cewa abinci ya karya arewa, aka karya. Waye karya arewa? Da aka yi tsadar wa iya zuke arewa? Ai mun yi tsadar abincin a baya. Kamfanonuwan shinkafa nan su suka mori abin da Buhari zo da shi. Wasu an ba su jari kyauta, wasu an ba su rancen jari. Talaka ya gani, talaka ya san an yi. Kuma yanzu da abin ya sauko fasa sayarwa ake yi. Ai farashi ba shi ke nuna kayan arziki ba, tsadar kaya. Duk abin da zaka sayar tsada ɗin nan, baka noma abin da zaka sayar ka wadata ba, baka isa ka noma ba. Daman magana ce ta lokaci, gwara ma ya raga-ragan, ko ba komai ka ce da sauƙi. Ita muke ciki yanzu. Wai wannan ne za a zuga talaka. Ana nan an yi jam'iyyu, ga su nan muna kallo. Duba abin da yake faruwa a PDP, wannan iwaru, wannan itika, wannan duk inda suka haɗe sun dambe har da cizo, ai wa mutum duka haka kurin. Ka je taro a dinga bal da kai, a dinga tika ka da ƙasa. Ai da kansu za su tarwa, kowa ya rasa ɗan uwansa. Ga su nan muna kallo. To wannan jam'iyyar ce wai har da wani sabon shugaba da yake cewa Trump, wai Trump ya ka ɗauki zaka demokuraɗiyya ban ka daɗe da karya ta, kai ka karya ta, kai zaka ai Trump ɗin kai zai kama. Kamata yin Trump ɗin ya zo ya kama shugaban jam'iyyar PDP ya tafi da shi.
Amma Alhaji Garba, wannan taro da kuke yi na ku na jam'iyyar APC a mataki na jihar Kano, rashin fuskokin waɗancan da ka lissafa, ga har da irin su kawo, irin su sanata Ata ɗin, su minista Ata, duk ga su ba gansu ba.
Mun ban masa ma.
Wannan baya nuna cewar kamar hanyar tana jika dai?
A'a, ba wani abu ne a jika ba.
To ya abin?
Uzurinsu ne yi musu yawa. In baka gansu ba za ka ga wakilansu ai. Amma na ce maka kaman Barau ya kamata a gan shi ai, ko ai ba kare shi ne ba. Ni na san cewa uzurin da yake kan waɗannan mutanen da ka faɗa ba ƙarami ba ne. A kowane in ya zo ya maka awa 12, kaga dai kenan misali daga ƙarfe nawa zuwa nawa kenan. To asarar da yi ko kuma matsalar da zai samu ko ta abubuwan da tun da shugabanni ne, amma dai akwai buƙatar a gansa a gurin. Ka dai san haka na faɗa. To amma ya kamata kuma a yi masa uzuri, don kowane aikin talaka yake yi.
Akwai uzurin da zai shanye wannan abu?
Akwai uzurin, akwai.
Yanzu akwai ranar Barau arzikinsa baya shigowa Kano? Akwai ranar arzikin Kawo baya zuwa Kano ta Kudu? Rana ɗaya ta ba ranar arzikinsa baya shigowa. Ai kansa suke. Taron da kake kallo suna ciki ba sa ciki da su ake yi. Yanzu a babbaci akwai ranar za a ce arzikinsa bai zo Kano ba? Dan majalisar wakilai. Amma kaga ai na yaba, na ce na gan shi a gurin, na ce su ma su daure a gansu a gurin. Ai taron farawa aka yi. Ko ni Garba ko Raga ban je ba, ana cewa ban je ba. Ai kaga farawa aka yi, ko baka gane ba ne? In wani ne ma sai in shu. Ai duk abin da yake kewayawa na gaskiya ka faɗe shi. Kuskure ne ba a ga kowa a gurin ba, amma kuma zaka iya kowa uzuri. Ba kare kowa nake ba, na san kowa yana da wani aiki wanda ya fi nawa, ya fi naka, Malam Idris. Kaga nan zaka iya uzuri don abin da ake kan mutane na amana kala kala ne. Wani ya zo daidai ranar kaza, sai wani a cikin waɗannan mutanen akwai wanda mahaifinsa zai mutu, sai an jira, baya kusa. To idan ku har wannan za ta faru, matar mutum ta mutu a jira shi, mahaifinsa ya mutu a jira shi, mahaifiyarsa ta mutu a jira shi saboda hidiman da yake kai. Ka tambaya, an taɓa yi ko ba taɓa yi ba? To don me ba za ka yi ma uzuri akan taro? Amma da yake neman laifin juna ake, wannan shine kuskuren mu. Kowa yana so ya ga laifin kowa. To duk sanda aka ce kuma an waye gari, ko a ranar na gaya maka, na ce in aka waye gari kowa ya zama ya kowa dan sanda, to masu laifi za a yi ta gani. Ba wai dan dan sanda bai da kirki ba, na ba da misalin na kubarwa, amma abin da ake sha'awa kowa ya zama ya kowa lauya. Ko a musulunci ma ana so ka ɓoye laifin dan uwanka. Ai shi sa aka hana giba, aka hana yi da wani, ko shine giba. To yawanci yi da wani ko aka zaka ga cewa ko da alkhairi ne ko sharri ne, akwai matsalar da zai haifar wancan din a ga bai kyauta ba. To shi sa Allah gaba ɗaya haranta. To tunda Allah ya haranta ga abu gaba ɗaya, kaga yin sa haramun ne. To ai ba sai Garba Kore ya faɗa ba, an san laifi ne, babu daɗi. Amma dai tunda kullun ilimi ake ana ganewa, ai mun ga yadda muka yi muka faɗi ko. To idan tarwatsa APC za su yi tarwatsa. Duk abin nan da muke yi da haɗin kan da Ganduje yake nema a gurin wani ma shirme ne. Me yasa ma ake toro? Yanzu ka tambayi dan Kwankwasiyya ana taro a gidan Ganduje, ya ce shirme ne. Mu kuma da taron ika da mu. In ka tambayi Ganduje dan Kwankwasiya, ai Sagir Koki ya dawo, ai waye ya dawo, sai su ce shirme ne. Mu kuma da wannan shirme suka kada mu. Kullum ka faɗa musu za su abin da za su gaya maka, ba za su yadda ba. Ka rabu da wannan shirme ne. Me yasa? A ƙoshe suke, sai ran da suka rasa. To da sun rasa kuma sai kowa ya kurum. Ai kaga irin wannan wani ne, a'a wani ne, kaga da mun yi kaza. Ai shine ake cewa wai fargajiyaji ko kuma da na sani. Amma mu da muka shawo kar muka yi hankali, yanzu kaga mun haɗa hankalinmu. Duk abin nan da ake yi a Najeriya na rabuwan kai a APC ba wanda zai yi tasiri. Har nan Kano din ma.
Ba zai tasiri.
Eh, ka san a magana ka ai ka ce ya muke ganin za mu kwashe wannan abin da ke, ba zai tasiri ba. Wannan rigimar ba za ta yi tasiri ba.
To bisa
Ka san dalili? Muna da uba, Tinubu uba ne.
Yana tsawatarwa a ji.
Ai in ya zo yayi magana ba wanda zai kuma magana. Yanzu a Kano, ko in ce maka a Najeriya, jihohin mu 30 da wani abu. Buhari har ya gama mulki shekara 8 bai sa baki a ko'ina ba. To zaka ga shi kuma Tinubu, duk jihohin da suke Najeriya ba za a tsaye da gwamna bai yadda ba. Ba za a tsayar babu shi ba, wallahi sai ya sani.
Sai wanda Tinubu ya yarda.
Wallahi sai ya yarda.
In dai a APC ne.
Na rantse maka, ai rantsewa ne saboda na tabbatar. Bari in baka wani misali. Ada Oshiomhole a jiharsa shine shugaban caucus, kamar yadda Ganduje yake dattijo. Kuma a jiharsa ba mutum mai farin jininsa da kwarjininsa a jihar Edo ko? Ka gane wannan? Kuma shi ya fi kowa faɗa aji a jihar Edo. Don misali zan baka, san mun kasance a yi misali. To abin da ya faru, kanansa uwa ɗaya uba ɗaya sai bai takarar gwamna, ya ce shi zai takarar gwamna. Ai mun yi zaɓen cikin rubi a baya ko? Amma Tinubu ya ce ba zai ba, sanata muke so. A lokacin akwai wani sanata, wai kowa san labarin ma da nake. Kuma Adam Oshiomhole ya ce na gode sa, kuma ya ce kanan ka yi mataimaki, kuma hakan aka yi.
Bai ɗaga kara ba.
To in ya ɗaga karagun wa zai?
A waya hau dokin naki.
To ya hau naki, ya rabu da shi kuma a yi. Ai Tinubu namiji ne, in ka ce ba ka yi sai kuma a yi a gama kuma kana kallo.
Yanzu a Kano Tinubu zai iya nuna ɗan takara?
Wallahi al'azimu haka zai yi.
Nuna zai yi.
Ya nuna ba nuna bane, kwarewa ce. Ka gan ka ce nuna, dama ai nunan ake yi. Yanzu misali in ka ce nune, to ka gan Duje ne zai nuna. In ka ce nuna a can kenan jihar Edo, Adam Oshiomhole ne zai nuna. Shi ba nuna za ka yi ba.
Umarni.
Shi ya san aikin, ba lokal bane shi. Tsayawa zai yi ce a kashe min wutar Kano, kuma wallahi ba kai suka yi wani abu ba. To ya ka ga barin ga yama wani misali, zan faɗa abin da su ba sa so yan APC. Dukkan shugabannin namu waye waye da kashi a gindi?
A APC Kano.
A APC da Kwankwasiyar da duk wani shugaba a Najeriya da irin kayan da yake da shi a gindinsa, inda ya riƙe matsayi.
Sai dai na wani ya
To amma kara an zuba maka ido, in ka ce za ka yi rigima ba sai a ɗauko maka naka fayil ɗin a nuna maka ba.
Ƙarya suke. Zancen ba za mu yi wani ba, wani za mu yi, ka je kai da wanda za ka yi. In dai za ka yi APC, wallahi sai ka jira Tinubu a Najeriya, kowaye kai.
Duk rufe ƙofar da
Ka ce Garba ne ya gaya ma wannan. Kowaye kai a Najeriya za ka yi. Ai shi sa siyasan ba ta da haɗari. Ba san zuciya da zai ɗore. Ba za ka zo jihar Kano ka gwada mana son zuciya ba. Wani ba ma son sa, yana da bakin jini, kai ne ba ka son sa.
Amma Garba Kurban katse ka ba a wannan gaban.
Ka tambaye ni abin da kake so ka tambaye.
Ata da mun yayi wata magana.
Ya ce
Ya ce duk wannan abubuwan da za a yi, su daga birnin tarayya Abuja za su karɓo tikitin su.
To shi a nan a shugaba, a matsayinsa na shugaba, abin da ya faɗa shine yayi gaggawa.
To ya fito da abinci.
A'a, ba fito da komai ba. Ai Allah ne da gobe. Waye san zai kai gobe? In ka ce Barau kake, ka san zai kai? Ai Allah shi ya san waye gwamnan Kano. Amma kuskuren da na gaya maka shine na gabar da muke, ba abin da za ta hana. Ai tambaya kai. Shi ata da yaucin magana ra'ayinsa ya faɗa. Garba Kurma an kama zai faɗa maka ra'ayinsa. To lallai ra'ayina za a yi. Na ce maka muna da uba. Ai ko ita kanan da ta samu matsala, ana uwa ka uba kan, ai akwai raunin iyaye.
Na wanda zai tsawa.
To zan baka misali, yanzu ana rigima a Kwankwasiya. In Kwankwaso ya tara mutane musu wa'azi, za su ji? Me yasa ake faɗa da Ganduje? Idan ana faɗa a Gandujiya, in Ganduje ya tara mutane musu wa'azi, yace rigima ba ta da, za su ji? Me yasa ake faɗa da Kwankwaso? An iyaye suka zama gurɓa, suka zama wato suna da matsala, suka zama masu kuskure, to ba sa hana yaya kuskure. To shi kuma Tinubu baka isa ka zarge shi da fitina ka ce ya haɗa kansa fitina a wani guri ba. Duk Najeriya. Na farko ya fi ƙarfin na ƙasa da shi, yana faɗa su ji. Ɗauki Legas. Gwamna ya saka a Legas, shekara 4 ya yi, tun a shekara 2 ya man laifi, ya ce sai na canza ka. Bai canza shi ba?
Ya canza.
To a Kano ba za ka iya ba. Yanzu a Kano ya zai da Abba Gida Gida yanzu nan yana gwamna, da Abba zai yi bore, Kwankwaso ya ce na canza ka, ba zai iya canza shi ba. Bare da APC. Haka Kwankwaso zai gama fushinsa da isarsa da talakansa, wallahi yana kallo Abba ya koma. To a Lagos kuma kai sa ba. Kuma a Lagos ana kada Tinubu a zaɓe. Amma dai a cabinet wanda za su juya garin yana yin nasara. Saboda asali, shi ɗan siyasar asali ne. To kaga a Kano ba babban da zai iya wannan. Kaji bambancin su. To kuma an kai nasara a garinku, ka zama uba a garinku, ka zama dattijo a garinku, to duk Najeriya za ka iya zama uba kuma. Kaga misalin da na baka ya isa ka gane cewa wannan abun ba kirkirarsa ne ba. Tinubu hayohi yake juya Lagos. A cikin Kwankwaso da Ganduje yake juya Kano? Babu.
Har Kwankwasiyar da yake
Shi ma har Kwankwasiyar yana juya ta, 'ya'yansa suke gudu. Ya zo da suka zama sun mutanen da suka zama sanata a Kwankwasiya, ba sunan su 'yan Kwankwasiya ba, ba su gudu ba. Rep ɗinsa da suka zama ba sunan su 'yan Kwankwasiya ba, ba su gudu ba. To a Lagos misali zan baka, ba wanda zai gudu yi tasiri, babu. Su ka Kano yayi suke yi, shi kuma yayi yana da wani abu. In aka ce wannan yayi ne, to ya fi ƙarfin jagora a Kano. Ba jagora a Kano yadda zai ce ga yadda za a ce haka za a yi, babu shi duk jihar Kano. In kuma akwai, ba ni misali. Kaga waɗannan dai su ne yanzu ƙarshe iyaye, to ba za mu yi su ba, lokaci kawai ake kallo. Saboda haka duk mu gama wannan gabar, mu gama wannan hayaniyar. Ai ka ci kayan Tinubu, ko waye kai, Tinubu yana bin ka bashi.
Inda ido ya ci.
Ko waye kai, in kuma baki ya ci sai ya roji kunya. Ko kuna so ko ba kwa so yan APC Kano, ko kuna so ko ba kwa so jagororin Kano, ko kuna so ko ba kwa so mabiya Kano, Tinubu ba zai mana mahaukaciyar siyasa ba, ba zai mana makauniyar siyasa ba. Gwara in ya faɗi ra'ayinsa ɗin, ku na ƙasa ku ji abin da za ku yi, amma za mu ci zaɓen mu.
Alhaji Garba.
Da ikon Allah.
A ƙarshe me za shi da al'umma, lokacin ya yi?
Mun cinye awa ɗaya?
Eh, mun cinye awa.
To alhamdulillah, to ai daman lokaci alƙali inda ya zo dole a haƙura. To godiyar da zan yi bata wuce in ƙara jaddada godiya akan mai girma Abdullahi Umar Ganduje ba wajen haɗa kan 'ya'yansa da wannan muhimmin taro da ake yi. Allah ya saka Ganduje da alkhairi. Allah ya saka mata da alkhairi. Mai girma Murtala Sule Garo, mai girma shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas, mai girma masu girma irin su Abba Bichi, manya-manyan 'yan siyasan mu irin su Nasiru Aliko Koki da shi kansa mai girma Sanata Barau, mai girma Gawuna da sauransu, makarrabanmu dai gaba ɗayansu na wannan tafiya na jagorori, to Allah ya saka musu da alkhairi. Amma kullum shawarar da muke ƙara bayarwa, za mu ci gaba da ba su cewa su yi haƙuri, su yi haƙuri. Idan aka yi haƙuri, ba abin da ba zai zo ya huce ba, kuma abin da ba zai yi ba. Wanda zai yi gwamna zai yi gwamna, wanda zai yi sanata Allah ya rubuta zai yi sanata, wanda zai yi rep Allah ya rubuta rep, wanda zai bi Allah ya rubuta bi kawai zai yi.
Ba zai riƙe mukamin komai ba. Duk suna nan da yawa, sun ma fi yawa, mun fi yawa gaba ɗayan mu. To muna roƙon Allah ya haɗa kawunan mu. Ko jam'iyyar nan ta Kwankwasiya, kullum ni ba zan daina addu'a ta shigo cikin mu ba. Na san ba wanda yake jin daɗi a APC, amma duk wanda baya jin daɗi ya yi mun haƙuri, ya yi uzuri. Ba saban Allah nake yi ba. Allah ne ya kira a haɗa kai, ba laifi ne ni ma na yi kira a haɗa kai ba. Kuma zancen kai wani kana ganin mukiyinka ne, baka san inda rabanka yake ba. Yanzu masu taimako mu ba mu san su ba. Wallahi Malam Idris, masu taimako na yanzu ban san su ba. Na faɗa rana ita yau ma na kuma faɗa, wanda duk suke taimako na a yanzu ban san asalin su ba, ban san garin su ba, ban san su ba, su ma ban san ni ba, ban san asali. A yau na mutu ba za su iya kani gida ba, amma su suke taimako na. To Allah yana iya yin abinsa ta inda ka zata da inda baka zata ba. Saboda haka shi ku haɗin kai ibada ne. Kar ka ɗauka wai in muka haɗa kai da wani zan yi asara. A'a, shi haɗin kan da kake kira da kuma yin haɗin kan shi ibada ne. Amma a rayuwa ta duniya duk abin da kai ya rabu, to ba abin da za a ƙirga in ba asara ba da ɓata lokaci. Amma wannan Allah ya alƙawarin gwamna, tun ya alƙawarin zai zama gwamna. Wannan Allah ya alƙawarin sanata, ko Garba ya faɗa ko bai faɗa ba, duk musulmi ya san haka ne. Ba laifi ne kuma in jaddada ba. To Allah ya saka kowa da alkhairi. Wannan taro muna godiya su Murtala, Allah ya saka musu da alkhairi. Mai girma Murtala Sule Garo, muna ƙara jinjina masa a wannan babban taro da ake ta yi na sati na kullum kullum, muna ƙara jinjina masa. Allah ya bai girma biyayya da kake yi ga mai girma Abdullahi Umar Ganduje, Allah ya sa kai ma nan gaba a samu masu binka. In Allah da za ka yi nasara, gaba ɗaya mu za mu yi nasara a rayuwarmu. Mai girma Sanata Barau, Allah ya cika masa burinsa. Abinda muka sa a gaba muna yi na alkhairi, Allah ka tabbatar mana da shi albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ma sauraro, tattauna ta musamman kenan kuka saurara da muka shafe kimanin sa'a guda a cikin farfajiyar siyasa, muna ɓarje gumi tare da Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, ɗan jam'iyyar APC gidi da yake kare muhibbar gwamnatin Jagaban Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Da haka, madadin hukumar kafafen yaɗa labaran da suke kawo muku wannan tattaunawa, musamman Hikima Rediyo da kuma Aminci Rediyo, sai Guarantee Radio da Express Radio, da dukkanin wannan shirya yake zuwa da misalin ƙarfe 9 na wannan dare. Idris Muhammad Abdu nake cewa Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, da fatan Allah mai da kai gida.
To na gode, Malam Idris.
Ci gaba da kasancewa a kowane lokaci. Wassalamu alaikum.